إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan karatu namu na tafsirin Alkur'ani, wanda idan yan uwa ba a mance ba, wannan shine zama na uku, wato darasi na uku, wanda har yanzu muna nan akan ainihin hukunce-hukunce da suka shafi al-isti'aza, wato neman tsari. A karatun baya mun tsaya ne akan wannan hadisi wanda manzo sallallahu alaihi wasallama yake roƙon Allah, kuma yana karantar da mu yadda za mu roƙi Allah ya tsare mu daga waɗannan abubuwa. Abu na farko, manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce: Allahumma inni a'udhu bika min alhadami. Ya Allah, ka tsare ni daga rugujewa. Wasu sun fassara shi daga rugujewar gini, ya ruguje ya ainihin faɗa mutum. Wa a'udhu bika min taraddi. Ya Allah, ina neman ka tsare ni daga rikitowa ko daga faɗowa daga sama ko saman dutse ko saman gini, daga dai faɗowa. Wa min al-gharaq. Ya Allah, ina roƙonka da ka tsare ni daga ainihin halaka, wato nutsewa. Wa min al-haraq. Ya Allah, ina roƙonka ka tsare ni daga wato kuna ko ka ce gobara. Wa min al-haram. Hakanan ya Allah, ina roƙonka da ka tsare ni, ina neman tsarinka daga tsufa. Tsufa ba wani abin nema ne ba, saboda idan aka samu tsufa ya zo da wato matsala, to sai a wayi gari ibada ma mutum ya kasa yi. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya roƙi Allah ya tsare shi daga tsufa. Sai daga ƙarshe ya ce wa a'udhu bika min an yatakhabbatani shaytanu indal mauti. Ya Allah, ina neman tsarinka kada ka ba shaiɗan nasara ya ribace ni a daidai lokacin mutuwa. Bi ma'ana, kar ka ba shaiɗan nasara a kaina a lokacin mutuwa, ya samu dama a kaina. Wa a'udhu bika min an amuta wa a'udhu bika an amuta fi sabilika mudbiran. Ya Allah, ina neman ka tsare ni daga ba da baya a lokacin da ake yaƙi ko lokacin gwabzawa, a ce na ba da baya kuma an kashe ni ɗin, na gudun mutuwa kuma an kashe ni. Wanda kamar yadda aka sani, guduwa a lokacin yaƙi ɗaya ne daga cikin abubuwa bakwai da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ijtanibu as-sab'a al-mubiqat. Daga ƙarshe cewa a'udhu bika an amuta ladigan. Ya Allah, ina neman ka tsare ni kar a kashe ni ta hanyar wato sara ko ta hanyar cizo, saran maciji ko saran kunama, wanda wannan hadithi malamai sun yi bayani a kansa cewa a taraddi da annabi ya ce a'udhu bika min taraddi, ya Allah ka tsare ni daga fadowa, ai as-suqutu min ali, ya Allah ka tsare ni daga fadowa daga sama, kal wuqu'i min shahiqil jabal, kamar a ce mutum ya afko daga saman dutse ya fado ƙasa, ya ainihin rikito ƙasa, ko ya fado daga wani abun hawa. Manzo sallallahu alaihi ya nemi Allah ya tsare shi daga wannan. Kenan ya karantar da mu mu ma mu nemi tsarin Allah daga fadowa daga sama. Muna roƙon Allah ta'ala da ya tsare. Au fi bi'iri, ko fadawa cikin rijiya, au suqutul bina, ko gini ya fado wa mutum, a waye gari gini ya rikito wa mutum. Wanda wannan bayani na cikin Faidul Qadir na Almannawi na ainihin wannan fassara. An ya takhabbatani da ya zo cikin hadithi, ai an ya sara'ani wa yafsidu dini. Ya Allah, ka tsare ni kada shedan ya samu dama a kaina ya bata mani addini. Babban malamin musulunci Imamu Shankiti, Allah ta'ala ya masa rahama, da ya zo fassara waccan aya da muka karanta a baya, wa a'udhu bika min hamazati shayatin, yake cewa abin da ake nufi da hamazatu shayatin na khasatihim li bani adam, wato yadda suke shura suna zaburar 'ya'yan adam, wato suna zaburar mutane, li yahuthuhum, dan su ainihin kwadaitar da su, wa yahudduhum alal ma'asi, su ainihin kwadaitar da su daga sabo. Hakika shaidanu suna da hanyoyi daban-daban da suke kwadaitar da bayi Zuwa ga saɓon Allah iri-iri, salo daban-daban. Za ka ga wani ya ƙetare tarkon mata ya faɗa tarkon kuɗi, wani ya ƙetare tarkon kuɗi ya faɗa tarkon shaye-shaye, wani ya tsallake tarkon shaye-shaye ya faɗa tarkon giba. Hanya iri-iri shaidanu suna da shi. To shine manzo sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi yake roƙon Allah cewa Allah ya tsare shi kada shaidan ya samu dama ya ainihin fisge shi, ya kwaɗaitar da shi zuwa ga wani aikata wani sabo daga cikin sabo da ake yi. Wannan bayani yana cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an. Idan muka koma suratu Fussilat, Allah Tabaraka wa ta'ala ce wala tastawil hasanatu wala sayyi'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ta.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تستوي الحسنة ولا السيئات.
Sai ya ce
ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة
annahu waliyyun hamim.
كأنه ولي حميم.
Wa ma yulqaha
وما يلقاها إلا الذين
illa alladhina sabaru.
وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala tastawil hasanatu wala sayyi'a. Kyakkyawar ɗabi'a ba ta daidai da mummuna. Babu yadda za a yi a kwatanta kyakkyawar ɗabi'a da mummuna. Idan aka ce wane mai kyakkyawar ɗabi'a ne ya saba da wane mai mummunar ɗabi'a. Aikata kyakkyawar ɗabi'a baya daidai da mummunar ɗabi'a. To idan aka samu wanda yake da mummunar ɗabi'a ya aikata maka abin da baka ji daɗi ba, sai Allah ya ce ga yadda za ka yi a matsayinka na bawan Allah. Sai ce idfa billati hiya ahsan, kai ka maida ka tunkuɗe mummuna da mafi kyawu, ba wai da kyakkyawa kaɗai ba. Mutum ya ma mummuna ka mai kyakkyawa, ba haka nan Allah ta'ala ce ba. Allah ta'ala cewa ya ka maida da mafi kyawu. Kamar ka ce ya Allah, idan mutum ya muna namun na maida masa da mafi kyawu, me zai biyo baya? Sai Allah ta'ala ce fa'idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatu, sai a waye gari wanda yake da ƙiyayya da kai, wanda ƙiyayyar ta kai shi ya aikata maka mummuna, ka annahu waliyun hamim, sai ya koma kamar me? Kamar wani ɗan uwa, sai ya koma kamar wani masoyi ne majibbancinka wanda yake naka. Sai Allah ya ce wa ma yulqaha illa allazina sabaru, ba waɗanda suke samun wannan daraja sai waɗanda suka yi haƙuri. Babu wanda zai samu daraja ya mai da mafi kyawo da aka aikata mashi mummuna, shi ko ya mai da mafi kyawo, to ba mai yin wannan hali illa alladhina sabaru, sai waɗanda suka yi haƙuri. Wa ma yulqaha illa dhu hadhin azim, ba waɗanda suke samun wannan daraja sai ma'abocin rabo mai girman gaske. Idan mutum Allah ya sa shi cikin masu rabo, to sai ka ga idan an mai mummuna ya maida da kyakkyawa. Wa in ma yanzaghannaka minash shaitani nasghun, Allah ta'ala ce idan shaiɗan ya fisge ka zuwa ga wani sabo ko ya sanya maka hushi, fasta'id billahi, to daidai wannan lokacin ne shine lokacin neman tsari. A lokacin da shaiɗan ya fusata ka, ko a lokacin da shaiɗan ya sa maka sabo a zuciya, baka yi saɓon ba, sai dai yana ƙawata maka saɓon, a daidai lokacin Allah ta'ala ce fasta'id billahi, ka nemi tsarin Allah, innahu huwa sami'ul alim, lalle Allah tabaraka ta'ala mai ji ne, Allah tabaraka ta'ala masani ne. Wal isti'azatu fil qira'a wa dhikri, idan aka yi maganar isti'aza, wato neman tsari, neman kariya, to ita wannan neman kariya a wajen karatu da kuma wajen zikiri, a lokacin da mutum zai ambaci Allah, abalagu fi daf'i sharri shayatinil jinn, su aljanu, shaidanu aljanu, a lokacin da ka ce a'udhu billahi ko ka kawo wani siga daga cikin sigogin isti'aza a lokacin da za ka yi karatun Ƙur'ani, ko lokacin da za ka yi wani zikiri, ko lokacin da za ka yi karatun littafai, ka yi a'udhu billahi ko ka faɗi a'udhu billahi minash shaitanir rajim ko wata siga daga cikin sigogi, wannan shine hanya mafi ƙarfi wajen tunkuɗe sharrin wato shaidani wanda yake aljani. Wannan shine ablagu. Wal afwi wal i'radi wad daf'i bil ihsani, mutum ya ainihin yi afuwa, ya kau da kai, ya tunkuɗe mummuna da kyakkyawa. Shaidanun mutane.
Shaidanun mutane ana cin su da yaƙi ne ta hanyar yafe musu in sun munana, ta hanyar kau da kai daga munana wasu, ta hanyar maida musu da mafi kyawu. To sai a yi nasara akan shaidanun mutane. Mutumin da ka san yana zagin ka, yana ɓata ka, yana cin mutuncinka, idan ka samu dama yi masa alkhairi, yi mai abin da zai taimaka ya zamanto cewa ya zama naka. Wannan shine umarnin Allah gare mu. Idan ko shaidanu aljanu ne, su ba za ka gansu ba ma bare kai musu alheri. To me za ka yi musu? Shine isti'aza da muke karatu a kansa. Qala Ibn Kathirin, babban malamin musulunci al-Imam Ibn Kathir, a cikin tafsirinsa Tafsirul Qur'an al-Azim, yake cewa inna Allah ya amuru bi musanatil aduwwul insi. Allah ta'ala ya umarce mu wato mu daidaita da maƙiyi, yanda za mu katange kanmu da maƙiyi wanda yake mutum, wal ihsanu ilaihi, mu kyautata wa maƙiyinmu wanda yake mutum, li yaruddahu anhu taba'ahu tayyib, wato tayyib al asli, ila al mawaddati wal musafaha. Wannan kyautatawa da Allah ya ce a mai, amfaninta ita ce za ta mai da shi zuwa ga asalin ɗabi'arsa ta me? Ta soyayya da yafiya da kyakkyawan zamantakewa. Wanda wannan zai ƙara gwada maka zurfin sanin addini na Yahudawa. Ƙwarai kuwa, Yahudawa cewa suke fa inna shama'ilal insaniyatil azima, halin mutum na ƙwarai mai girma mai daraja, min al ikhlasi wal amana, na ikhlasi, yi don Allah, da kuma tsara amana, tasiru raza'ila, takan zama kaskanci a wajen siyasa. Iya abin da na ciro, su kansu Yahudawa da suke miyagun mutane wanda Allah ya ja mana kunne a kansu, sun yadda cewa a shama'ilul insaniyatil azima su ne al-ikhlasu wal amana. Halayen mutum na ƙwarai na tinƙaho su ne ikhlasi da amana. To shine nan magana ta daidai da irin maganar Imam Ibn Kathir, Allah ya masa rahama, cewa kyautatawa bawa da yake ƙiyayya da kai, to wannan zai maida shi zuwa ga ɗabi'arsa ta asali na irin soyayya da kuma ainihin kyawun hali. Wannan zai maida shi kan daidai. Wa ya'muru bil isti'azati bihi min al aduwwi shaytani. A wannan aya da muka karanta cikin Suratu Fussilat, Allah yana umartar mu mu nemi tsari daga wani maƙiyi, shine shaiɗan, wanda la mahalata, babu makawa, shi wannan sai an nemi tsari da shi. Idh la yaqbalu musana'atan wala ihsanan, shi baya karɓan a daidaita, baya karɓan wani ihsani, baya karɓan kamai wani aiki ka iya ciwo kansa. In dai wannan shaidani ne aljani, babu abin da za ka iya yi ka ciwo kansa face ka nemi tsarin Allah daga sharrinsa. Saɓanin shaidan mutum, dama da gangan yake. Asalin mutum mutumin kirki ne, amma idan ya kauce daga kirkin nan, to fa ya zama bala'i, ya zama haɗari. To ya za a yi a taro shi? Sai Allah ta'ala ya gaya mana wannan hanya da za a iya taro shi ya zama naka. Makiyinka ne ya zama naka, ya zama ɗan uwanka, ya zama masoyinka. Ga hanya da za ka bi. In dai kai wa Allah biyayya, ka bi waɗannan ka'idoji na yafiya da kau da kai da maidawa da mafi alkhairi, to ko za ka ga sakamako mai kyau. Amma in shaiɗan ne wanda shi la mahalata, ba yadda ka iya da shi, baya karɓan daidaito, wala yabtagi ghaira halaka bani adam, ba abin da shaiɗanin aljani yake nema face yadda zai halakar da ɗan adam, li shiddatil adawati bainahu wa baina abihi, saboda tsananin ƙiyayya da ke tsakanin shaiɗan aljani da mahaifinmu ko kakanmu Annabi Adam alaihi salatu wassalam, wanda wannan adawa tsohuwa ce. Kenan yanzu wannan darasi guda biyu sun kammala. Darasi na farko da muka ɗauko daga cikin wannan aya, darasi na farko shine duk yadda za a yi maƙiyinka mutum shaidani, kau da kai, yafe masa, yi mai kirki. Insha Allahu ta'ala zai daina wannan abin da yake, koko zai rage kaso mai yawa. Shi ko shaidani irin wancan ɓangare, to babu abin da za ka iya da shi face ka nemi tsarin Allah daga sharrinsa. Amara Allahu tabaraka wa ta'ala bil isti'azati inda awwali kulli qira'atin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce mu a duk lokacin da za mu fara karatu na Alƙur'ani, to farkon abin da za mu fara da shi shine isti'aza, domin isti'aza wajibi ce a wajen karatun Alƙur'ani. Dole mutum ya isti'aza, ba zai fara karatun Alƙur'ani haka nan kadai ba tare da isti'aza ba. A'a, Allah ta'ala ya ce fa idza qara'ta alqur'ana, sai ya ce me?
فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم.
Jazakallahu khairan. Allah Tabaraka wa ta'ala ce fa idza qara'ta alqur'an, Idan za ka karanta Alƙur'ani, a lokacin da ka zo karatun Alƙur'ani, asali nan ya kawo shi da mudari'i, za mu ji dalili. Fa idza qara'ta alquran, idan za ka karanta Alqur'ani, fasta'iz billahi, ya kawo shi da madi kenan ko? Idan za ka karanta Alqur'ani, fasta'iz billahi minash shaitanir rajim, ka nemi Allah ya tsare ka daga shaiɗan jefaffe daga rahamar Allah, ka nemi Allah ya tsare ka daga sharrin shaiɗan. Dama abinda muke magana akai shine neman tsari ko isti'aza. To fasta'iz billahi, tunda Allah ya ce ista'iz, ka nemi tsari, al'amru yaktadil wujub. Idan aka samu umarni to yana nufin wajibi ne, sai dai idan an samu wata karina wanda ta juyar da shi daga wajibi zuwa ga mustahabi, to wannan. Amma wannan yana nan a wajibinsa. Malamai jamhuru sun tafi akan isti'aza a lokacin karatun Alkur'ani wannan wajibi ne. Ai aratta an taqra, idan kana so, ma'ana fa'iza qara'ata, kaga nan ka riga kai karatun kenan. Idan kai karatun Qur'ani, fa'iza qara'ata alquran, idan ka karanta Qur'ani sai ka nemi tsarin Allah. To bayan ka gama karatun sai kuma ka ce a'udhu billahi. Haka dai ya zo a siga gashi, fa'iza qara'ata alqur'ana fasta'iz billahi. Shi yasa babu yadda za a yi kai ta tsine kai musulunci. Duk wanda ya riga ya rungumo ta tsine ya rungumo bala'i. Dan ta tsine baya cikin tsarin musulunci. Dole ka yadda da fassarar na gaba, wanda na gaban nan bai samo fassara ba sai daga manzan Allah. Yanzu kaga idan muka ce mu ɗauki ƙarara, to dai abin da Allah ya ce fa idza qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi, idan ka karanta alqur'ani ka nemi tsarin Allah. Gashi dai ƙarara haka Allah ya faɗi. Amma me ake nufi? Ai aratta an taqra, idan kana so ka karanta alqur'ani, farkon lokacin da za ka yi karatu ka fara da neman tsarin Allah. Qala al-Baghawi, Imam al-Baghawi yake faɗa ce fa idza qara'ta alqur'ana, da Allah ya ce ai aratta qira'atal qur'an, idan ka nufi, to kaga magabata kenan. Shi yasa muka ce ba za a iya tatsi ne ba, dole mutum ya yadda da me alqur'ani da sunna akan fahimtar magabata. Shi Imamul Bagawi a matsayinsa na magabaci, Allah ya ji kansa, ya ce yadda ake nufi a wannan aya, idan ka tashi za ka yi karatun alqur'ani, wato fasta iz billahi, ka nemi tsarin Allah. Sai ya kafa hujja da wata ayar Qur'ani inda Allah ya ce idza kuntum ila salati faksilu wujuhakum.
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق.
wa aydiyakum Jazakumullahu khairan. Mahallu shahid, Allah ta'ala ya ce idza qumtum ila salati faksilu wujuhakum. Idan kun tashi ila salati ko zuwa ga sallah, faksilu wujuhakum, sai ku wanke fuskokinku. To yanzu ya za mu gane wannan? Bi ma'ana abinda Allah yake nufi, idan kun tashi, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, idan kuka tashi za ku yi sallah sai ku yi alwala, faksilu wujuhakum har zuwa ƙarshe. To shi Imam al-Baghawi sai kawo wannan aya a matsayin fa idza qara'ta al-qur'ana fasta'iz billahi, idan zaka karanta alqur'ani ka nemi tsarin Allah, kamar yadda Allah ya ce idza qumtum ila salati faksilu wujuhakum, sai ya hada wannan aya ya fassara waccan aya da ita. Wannan shine yadda magabata suke yi. Dan haka da kaji an ce tafsirin alqur'ani ba ana nufin fassara ta ba, a'a, me magabata suka faɗa game da ayar shine ma'anar tafsiri din. Wanda 'yan tatsi ne galiban yau ba su fahimci me ake nufi ba, sai su ɗauka wani ƙari ake a cikin alkur'ani. Abin ba haka yake ba. Tambaya shine, halil isti'azatu ayatun min alqur'an? Fadin a'udhu billahi minash shaitanir rajim aya ce daga cikin alkur'ani mai zaman kanta, ko menene matsayin a'udhu billahi minash shaitanir rajim? Fal isti'azatu laysat ayatun min alqur'anil karim bittifaqil ulama. Ita dai isti'aza ba aya bace daga cikin ayoyin alkur'ani. Malamai sun yi ittifaki akan haka, babu wanda ya saba sai wanda baya kan abin da yake wato ainihin sunna. Amma duk malaman sunna tun daga kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har isowa gare mu, gaba ɗaya sun yi ittifaki cewa isti'aza ba aya bace fa daga cikin ayoyin alkur'ani. Don haka idan aka tashi kirgen ayoyin alkur'ani ba a kirgawa da isti'aza a matsayin ayar qur'ani. A'a, ita dai wani hukunci ne mustaƙillan mai zaman kansa wanda ake faɗa a lokacin fara karatun alkur'ani. Farkon sura ne ko tsakiyar sura ne ko ƙarshe, duk inda za a karanta ana yin isti'aza saboda umarnin Allah da ya ce fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. To wannan shine matsayin isti'aza, wanda wannan bayani na ittifaƙin malamai, malamai sun yi ittifaƙi cewa ita dai isti'aza ba aya bace. Ka je ka duba fatawa shabaka Ashabakatul Islamiyya, fatawa na Ashabakatul Islamiyya, juz'i na 2, shafi na 169, sun kawo wannan bayani a matsayin ittifaƙin malamai. Qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi, Allah ta'ala ya masa rahama, wanda shine mawallafin littafin Aljami'u li Ahkamil Qur'an, a cikin wannan tafsiri nasa na Aljami'u li Ahkamil Qur'an, juz'i na 1, shafi na 93, ya ce ajma al-ulama'u, malamai. Idan fa suka ce malamai, suna nufin na gaske, ba 'yan acaɓa ba, ba 'yan hawan feda ba, ba waɗanda suka naɗa wa kansu rawani ba, ko kuma wasu waɗanda suke 'yan son zuciya suka naɗa musu rawani. A'a, idan aka ce malamai, tsakani ga Allah mu riƙe wa kanmu adalci, waɗancan fa su ne malamai alal haƙiƙa, waɗanda duniya ta yadda malamai ne. To waɗannan malaman, tun daga kan sahabbai har zuwa waɗanda suka yi riko da wannan siffa a yau, to malamai sun yi ijima'i ala anna ta'awudha, cewa lallai faɗin a'udhu billahi laisa min alqur'ani, baya daga cikin alqur'ani, wala ayatun min alqur'ani, kuma ba wata aya bace mai zaman kanta daga cikin alqur'ani. Sai dai isti'aza wajibi ce, amma fa ba aya bace, kamar yadda Imamul Qurtubi ya faɗa cikin Aljami'u li Ahkamil Qur'an, juz'i na 1, shafi na 99. To tunda mun yi magana akan isti'aza, wato faɗin a'udhu billah, to kafin mu wuce za mu so mu san wani lafazi ne Alƙur'ani da sunna suka zo da shi ko na neman tsari, ko ina iya neman tsari yadda na ga dama? A'a, alfazul isti'azati min alqur'ani was sunna. Ga yanan za a kawo mana lafuzza na yadda ake yin isti'aza daga Alƙur'ani da sunna. Daga ciki, idan muka fara duba Alƙur'ani, faɗin Allah ta'ala: a'udhu billahi an akuna minal jahilin. A'udhu billahi an akuna minal jahilin. Kaga wannan maganar Annabi Musa ko, a lokacin da mutanensa suka tuhume shi da me? A tattakhiduna huzu'a, kana mana izgili ne? Kala ya ce a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Ai izgilanci siffa ce ta jahilai.
قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة.
Sai ya ce
قالوا أتتخذنا هزوا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من
jahilin. A tattakhiduna huzu'a, izgili kake mana? Yace a'udhu billahi. Kaga sai ce me? A'udhu billahi an akuna minal jahilin. Kalmar a'udhu billahi ita ce mahallu shahid. Kenan Alqur'ani ya zo da me? Wannan siga a matsayin isti'aza. Kenan yau ni ma in ina neman tsarin Allah zan iya cewa a'udhu billahi, ko kai ma in kana neman tsarin Allah zaka iya cewa me? A'udhu billahi, domin gashi a nassin Qur'ani. Da kuma faɗin Allah ta'ala cikin Suratu Ali Imran aya ta 36, ya ce inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha.
إني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
A lokacin da aka haifi Maryam mahaifiyar Annabi Isa, aka ce an haife ta mace, sai dai ita ɗiya mace ba kamar namiji ba. Daga cikin lafazin da aka yi a wannan lokaci ya ce inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha. U'idhuha bika, ina nema mata tsarinka ya Allah. Ana ganewa? U'idhuha bika, ya Allah, da kai nake nema mata tsari, ka tsare ta, ba aljanu ba. Eh, ba aljanu ba. U'idhuha bika, ina nema mata tsari a wurinka ya Allah, wa zurriyataha, ‘'ya'yan da za ta haifa, zuriyanta ma, ya Allah ka tsare su daga wa? Mina shaitanir rajim, daga shaiɗan jefaffe daga rahamar Allah. Kenan faɗin u'izuka, u'izuki abu ne wanda ya zo a lafazin Alƙur'ani, domin u'izuha, ka gani wancan lamirin kenan, u'izuka, u'izuki, u'izukuma, kamar yadda za mu ji nan gaba. Da faɗin Allah ta'ala a cikin Suratul A'rafi aya ta 200: khudhil afwa wa amur bil urfi.
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
Wa in ma yanzaghannaka
إما ينزغنك الشيطان
wa in ma yanzaghannaka min ash-shaytani nazgun.
وإما ينزغنك من الشيطان فاستعذ بالله.
Nazghun.
نزغ فاستعذ بالله.
Jazakallahu khairan. Wannan aya ta wuce da mu a bayan mun karanta wa in ma yanzaghannaka min ash-shaytani nazgun. Idan aka samu shaiɗan ya maka wata fisga, Allah ya ce mai fasta billah, maza ka koma ga Allah, ka nemi tsarin Allah daga sharrin shaiɗan. Da faɗin Allah ta'ala a cikin Suratu Hud: Aya ta 47, qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilmun. A lokacin da Annabi Nuhu ya ce, ɗana, ya Allah, ka yi alkawarin zaka kuɓutar da iyalina, ɗana ko ɗaya ne daga cikin iyalina, ɗana iyalina ne ya Allah. Allah ta'ala ya ce, a'a, ba iyalinka ba ne, baya cikin iyalanka. Sai Allah ta'ala yake cewa wato inni a'idhuka an takuna minal jahilin, ko ina raba ka, ina kiyaye ka kar ka zama cikin waɗanda suke jahilai. Kala sai ya ce, rabbi, ya Ubangiji, inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilmun. Ya Allah, ina neman ka tsare ni kar in tambaye ka ko in roki abin da ba da ilimi akai. Ka ga me? A'udhu bika kenan zaka iya cewa a'udhu bika shine mahallu shahid ko, saboda ya zo cikin Alkur'ani. Da faɗin Allah ta'ala cikin suratu Yusuf, faɗinsa lokacin da aka neme shi da alfasha, qala ma'azallah.
قال معاذ الله.
Sai ya ce ina bismillah.
إنه ربي أحسن مثواي. إنه لا يفلح الظالمون.
Qala ma'azallah, Annabi Yusuf ya ce ma'azallah, ina neman tsarin Allah. Kenan yanzu idan wani abu ya same ka mai muni, zaka iya cewa ma'azallahi, zaka iya cewa ma'azallah kamar yadda ya zo a lafazin Alkur'ani. Da faɗin Allah ta'ala a cikin suratu Maryam aya ta 18, qalat inni a'udhu birrahmani minka.
قال رب إني رب إني أعوذ بك من
Qalat inni Qalat inni a'udhu birrahmani minka.
قالت رب إني أعوذ بالرحمن
Minka in kunta taqiya.
منك إن كنت تقيا.
Wanda ita Maryam mahaifiyar Annabi Musa, mahaifiyar Annabi Isa, afwan, mahaifiyar Annabi Isa take cewa inni a'udhu birrahmani minka. Ba ya ce shi dan aikin Allah ba ne, li ahaba laki gulaman zakiya, don in baki kyauta na ɗa mai tsarki. Ta ce inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Abinda take gaya masa, ina neman tsarin Allah ya tsare ni daga gare ka, in dai kai na Allah ne mai tsoron Allah, to ko ina neman tsarin Allah daga ainihin kada ya baka nasara a kaina. Kaga inni a'udhu birrahmani, ana cewa a'udhu billahi, ana cewa a'udhu birrahmani, a iya cewa a'udhu birrahim, domin duk sunan Allah ne. Ana neman tsarin Allah ne da sunan Allah ko siffarsa. Da faɗin Allah ta'ala a cikin suratul Muminun, wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Ya Allah, ina neman ka tsare ni daga fisge-fisge na shaidanu. Ya Allah, ka tsare ni daga me? Shaidanu kar su halarto inda nake. Kana neman tsarin Allah daga shaidan ko shaidanu kar su shigo cikin lamarinka. Wannan ya tabbata cikin ayoyin Alkur'ani suna da yawa, amma wannan kaɗan ne daga cikin ayoyi waɗanda suka nuna cewa ga siga na yadda ake neman tsarin Allah. Yanzu wannan tsarin Allah da ya zo a cikin Alkur'ani, mai imani zai ƙetare wannan ya tafi wajen wanda ba na Allah ba? Kaga sai wanda Allah ta'ala ya jarabce shi da ɓacewa. Allah ta'ala muke roƙo ya tsare mu. Babban malami Al-Laith yake cewa alhamazatu da aka ce kalamun ne min wara'il kafa, wata magana ce da ake a ƙeyan mutum. Shaidan ya zo ƙeyan ka yana cewa kai mai duka, shure shi, taka shi, zage shi, saboda daga ƙeya ne. Shaidan baya zuwa gaban mutum, ƙeya yake tsayawa, daidai ƙeya daidai kunni. To shine Imamul Laith ya ainihin fassara haka. Wallamzu kuma da aka faɗa shine muwajaha, a yi gaba da gaba. Da ainihin faɗin Allah ta'ala da ya ce inni ustu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab. Allah ta'ala ya ce inni ustu, wato wanda yake wannan magana shine Annabi Musa ko a cikin suratu Gafir, ina neman tsarin Ubangiji na kuma Ubangijinku min kulli mutakabbirin, daga dukkan wani mai girman kai. Wato yana magana akan Fir'auna kenan. Inni ustu bi rabbi, kaga in zaka cewa inni ustu bi rabbi saboda ya zo a lafazin Alkur'ani, inni ustu bi rabbi wa rabbikum, ina neman Ubangiji na kuma Ubangijinku ya tsare ni min kulli mutakabbirin, daga duk wani mai girman kai wanda la yu'minu bi yawmil hisab, wanda bai ba da gaskiya ba, bai yi imani da ranar alkiyama ba. Da faɗin Allah ta'ala wala tastawil hasanatu wala sayyi'a, wannan duk an karanta, wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazgun fasta'iz billahi, duk an ji wannan. Da faɗin Allah ta'ala a cikin suratul Dukhan inda yake cewa inni ustu bi rabbi wa rabbikum an tarjumun, ina neman tsarin Ubangiji na kuma Ubangijinku kada Allah ya ba ku dama ku iya jefe ni. An gane wannan ko? Da faɗin Allah ta'ala qul a'udhu bi rabbil falaq, ka ce ina neman tsarin Allah daga ubangijin, wato ina neman tsari daga ubangijin safiya, Da faɗin Allah, qul a'udhu bi rabbin nas, ka ce ina neman tsari daga ubangijin mutane. Waɗannan su ne sigogi na isti'aza, na neman tsari da suka zo cikin Alkur'ani. A'udhu bi rabbi, ko a'udhu billahi, ko a'udhu birrahmani, ko ma'azallahi, da sauran waɗanda muka ji, su ne siga siga da suka inganta. Duk wata siga da ka ɗauka a nan ka nemi tsarin Allah da sunansa, ko Allahu ko Ar-Rahmanu ko Ar-Rahim, ya tabbata domin abu ne wanda ya zo cikin Alkur'ani. Kuma malamai sun yi bayanin yana daga cikin sigogi na isti'aza wanda suka tabbata a cikin Alkur'ani. To yan uwa, kasancewar lokaci ya yi, insha Allah ta'ala nan za mu tsaya. A darasi na huɗu, darasi na gaba, insha Allah ta'ala za mu ji sigogin isti'aza ta ɓangaren sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kafin nan ina mana fatan alkhairi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.